Shahararren ɗan damben boxing ɗin nan ɗan asalin ƙasar Najeriya ya yi nasarar cinye kambun boxing na duniya gaba ɗaya a jiya Asabar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji cewa shahararren ɗan damben boxing ɗin nan ɗan asalin ƙasar Najeriya ya yi nasarar cinye kambun damben boxing na duniya gaba ɗaya wanda aka yi a jiya Asabar. Mahaifiyar Andy Joshua da kuma mahaifinsa Robert Joshua ɗan asalin Najeriya ne, duk da cewa an haife shi ne a Watford ta ƙasar Ingila. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na Najeriya ya yaba wa zakaran damben boxing ɗin na duniya ajin masu nauyi, Andy Joshua, bisa nasarar da ya samu a kan Andy Ruiz a daren jiya Asabar. Na jinjina wa zakaran boxing Andy Joshua bisa nasarar da ya samu a daren Asabar kan Andy Ruiz Jnr. Buhari ya wallafa a shafinsa na Twitter. Ka saka farin ciki a zukatan miliyoyin 'yan Najeriya a gida da kuma waje. Muna matuƙar alfahari da kai yanzu da kuma nan gaba, in ji Shugaba Muhammadu Buhari. Andy Joshua ya yi nasarar karɓo kambunsa ne na NBF, WBA da WBO wanda Ruiz ya ƙwace daga hannunsa wata 6 da suka gabata a New York. An yi damben ne a Riyadh Arena a birnin Riyadh na Saudiyya a gaban 'yan kallo sama da 14,000. Yanzu Joshua mai shekaru 30 ya shiga tarihi 'yan damben duniya da suka taɓa kare kambun zakaran damben duniya ajin masu nauyi, waɗanda suka haɗa da Muhammad Ali da Lennox Lewis da Evander Holyfield da Mike Tyson da Floyd Patterson. Andy Joshua ya kasance jarumi kuma gwarzo, fitaccen ɗan wasa a ɓangaren damben hannu wato boxing. Andy Joshua ya kasance ba shi da abin da ya fi so fiye da boxing, kuma ya samu nasarori da dama a rayuwarsa. Ga kaɗan daga wasu bidiyoyi nasa yayin da yake motsa jiki.
The thing that motivates you to win is probably the fear of losing. That fear of losing is what drives me. And boom, it happened. Now I took a loss. So it was all eyes on Joshua again. How's he going to deal with this? And I felt it was important for me to handle it like a true champion. I've had the biggest opportunity come out of this. Another defining moment. Let's rock and roll. I'm fighting a guy that I know I can beat, providing I get my tactics.
The Destroyer Ruiz!
Alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Ku kasance tare da Duniyar Fim TV domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kada ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙaraurawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.